Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, inda ta ƙara ba da kunya wa jerin magoya baya a Najeriya a gaban magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Rwanda ta tattaki har Najeriya, birnin wato Uyo ta jihar Akwa Ibom, ta doke ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a karawar da suka yi. Za mu dubi wannan wasa, za mu nuna ɓacin ranmu ko shakka babu sai saboda yanayin yadda abubuwa suka tafi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Kafin kuma daga bisani mu dubi sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, saboda yanzu kam ana iya cewa an karkare fafata wasannin ƙasashen tunda 'yan wasanni ne kaɗan suka rage a ranar Talata, kafin kuma jerin 'yan wasa daga sassa daban-daban su fara dangana jerin ƙungiyoyinsu, musamman waɗanda suka kammala yanzu sun fara dangana jerin ƙungiyoyin nasu a shirin da suke da ci gaba da tunkaran wasanni bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe. Za mu dubi jerin bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman saboda sabon mai horaswa Ruben Amorim ya riga ya kama horas da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United a shirin da suke na ganin cewar wannan mai horaswa ya tallafa ƙungiyar ta shawo kan matsalolinta. Za mu yi duba na tsanaki, za mu yi duba na musamman a cikin sansanin Manchester United, musamman kamar da muka yi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a faifan bidiyo na ba insha Allah, domin ganin cewar mun warware zare da aba tare da rarrabewa tsakanin ayar tsakuwa dangane da yadda abubuwa za su tafi wa shi mai horo Ruben Amorim da kuma abin da ake tsammani daga gare shi a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai, kazalika za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ita ma kuma saboda nan ma akwai bayanai. Kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2025 watan Janairu da kuma ƙarshen kakar wasa. Za mu dubi bayanai da ke alakanta Real Madrid ɗin da jerin 'yan wasa Trent Alexander-Arnold, Jonathan Tah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, har ma da Miguel Gutierrez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Girona. Duk za mu dubi waɗannan jerin bayanai kafin kuma mu dangana birnin Barcelona, nan ma sansanin ƙungiyar ko shakka babu, saboda ita ma ba za a bar ta baya ba. An taka Pedri, ya samu rauni ko bai samu ba? Za mu dubi waɗannan jerin bayanai ƙwarai da gaske kafin kuma mu dubi bayanai da suke fitowa kan maganar raunukan 'yan wasa. Ronald Araujo a cikin sassanin ƙungiyar shi ma an samu ƙarin bayani dangane raunin da yake ɗauke da shi, har ma da Ansu Fati na ƙungiyar ta Barcelona, wanda tabbas rauni ya kasance wani abin takaici ne. Wannan matashin ɗan wasa wanda ya fito daga ƙaramar ƙungiyar, mutane da yawa suna ganin cewa shi ne zai gaji kambun Lionel Messi a duniyar ƙwallon kafa da ma sassanin ƙungiyar ta Barcelona lokacin da ya fito, amma yanzu kan magana ya riga da ya ƙare, raunuka sun kame matsala. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah a cikin sassanin jerin waɗannan ƙungiyoyi, har ma da Liverpool, bayanai kan kaftin ɗinta Virgil van Dijk wanda ya bar sansanin ƙungiyarsa ta ƙasar Netherlands. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai. Sansanin Arsenal, jerin wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar a daidai lokacin da Mikel Arteta ke ci gaba da dakon jerin 'yan wasansa su dawo daga rauni domin su tunkari waɗannan wasanni masu muhimmanci, duba da cewa an zo lokaci mai ɗumi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana da jerin 'yan wasa ita ma wanda suke jinya, amma fa akwai wasanni masu ɗumi a gabanta, kuma akwai bayanai ƙwarai da gaske dangane da makomar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Sansanin Chelsea ma matsalar raunuka shine inda zance kwanan musu, saboda tsakiyar fili a nan ne lissafi ke ƙoƙarin kwabewa Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allahu a cikin wannan tattauna da yardan Allah. Amma kafin mu je ko ina, akwai mutane, musamman jikan Shehu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda ya zo ya ka bayani cewa matuƙar yana buƙatar rigar kurra. Mun yi wannan maganar ƙwarai da gaske. Akwai mutane da suka ɗan tuntuɓe ni gabas da yamma, kudu da arewa dangane da rigan, amma na yi shiru ne saboda mai da na je na bincika na ga kuɗin rigan yanzu, na kuma dubi yanayin da ake ciki yanzu, shi yasa kawai na yi fiska yawa, saboda rigan yanzu ta yi kuɗin ta yayi wuta, komai yayi wuta mallam. Ai kun sani, duk wanda suke cikin Najeriya sun sani ai. To shine dan lokacin ina ga da muka yi rigan a baya, lokacin da muka yana gaba tafi 7,000 ba gaba ki ɗaya, amma yanzu ana maganin 10,000 kowane riga guda ɗaya. Nan ma wai dan an san ni ne shi yasa aka ɗaga mun kafa haka. Abubuwan sai godiya dai kawai, amma ƙofa buɗe take. Duk da haka, kamar da shi jikan kewo ya faɗa, ya ce ko me menene dai su za su yi rigan, ko nawa ne za su saya, da ce to shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Eh, gwanda in dai har za a yi din kawai, ai duk wanda zai iya shikenan, sai mu yi magana, sai mu ga yadda za a insha Allah a ga yadda rigunan za kuma su je hannunku ba tare da ɓata lokaci ba da yardan Allah. Za mu iya ƙoƙarin insha Allah. A yanzu kan kuna da lambar wayana, ba sai na ƙara bayarwa ba.
Yawwa, duk mai buƙatar riga kawai magana. Sai kaga wasu ma wai a comment suna magana, wani zai ce abin magana WhatsApp ban kula shi ba, wani zai ce yana min magana saka shi a group ɗin wata ƙungiya a ɓangaren comment. Sai ina zan yi bayan ban da nan baka? Kuma WhatsApp ɗin ma wallahi in ka ga yadda nake fama da mutane sai ka taya ni murna kawai, saboda akwai jan aiki a gabana. Mu kowa yana so in kula shi, abubuwa sai a hankali ne ba, wallahi sai a hankali. Allah dai taimaki mu gaba ɗaya. Kuma ina ƙara ba da haƙuri wanda suke kira na a waya ba su same ni ba, wanda suke tura min message a WhatsApp bana reply, duk ai haƙuri, duk Allah duk annabi, ban isa in iya wa kowa ba. Yawa, a dinga lallaɓa, za ga daga lokaci zuwa lokaci wanda ma wani lokaci wani zaka ga maganarsa na farko sai ka ga wallahi na mai da martani, saboda ina nan. Daga zarar na ajiye wayan na fita an samu matsala, wallahi za ga mutane duk bayanan nasu ya nitse ya nitse. Sai dai godiya kawai, sai dai mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah kuma muku godiya kuma saboda ƙoƙarin da kuke kullum a daidai wannan lokaci a wannan shafi. Mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Super Eagles ta Najeriya har gida aka biyo mu, har gida na gaya maka aka zo aka mana mugun duka. Billahi lazi a gida ba na gaya maka, a gaban iyaye da kakanni, a gaban walidai aka zo aka casa Super Eagles ta Najeriya har da ci 2-1 a wasan da suka fafata da ƙasar Rwanda. Ka san me, farkon wannan wasan ma bai daɗi ba ko na minti da. Kawai an buga ƙwallon ne dai an buga ta shikenan, baina huwa baina ha a dai buga haka aka buga ta. Amma da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, Austin Eguavoen da yi sauye-sauye, kaga wannan Iheanacho yanzu a haƙura da lamarinsa, wallahi Iheanacho mun riga mun wuce shi. Maganar gaskiya kenan, baya ƙoƙari wa ƙungiyarsa ta Sevilla, baya ƙoƙari wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Ba dole ba ne, sakamako muke buƙata, ko ba haka ba Eguavoen? Sakamako muke buƙata, dan haka sai a ajiye shi, sai a saka waɗanda za su ba da sakamako. Karawanmu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin, wanda ya mai gurbin sa Moses Simon shi ya shigo ya saro ƙwallo wa Victor Osimhen inda sata daka. Wannan karama gashi kana gani, bayan an da Chukwueze ya shiga, shi ma kaga abin da ya zo a wannan wasa, ya zira ƙwallo wanda ya ci ƙwallo mai matuƙar kyau a wannan kara. Bayan hutun rabin lokaci, sauye-sauyen da Eguavoen ya shine tallafa Super Eagles ta Najeriya ta sauya wannan wasa gabaki ɗaya. Sun koma suna buga ƙwallon da zammar suna neman nasara ne, ba wai sun fito saboda su ba da kunya wa magoya bayan da suka kashe lokacinsu, suka ɓata kuɗinsu, suka zo kallon wannan kara da Super Eagles ta Najeriya ta da ƙasar Rwanda ba. Amma kuma menene sakamakon abin da ya fara a ƙarshe? Mun zira ƙwallo mun shiga gaba, sai muka sake jikin mu kawai. Shikenan sai kowa sake jikinsa kawai, saboda me? Kowa ya riga da ya dasa a ransa mun riga mun samu wannan tikiti na dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka, don haka babu abin da ya dame mu. Ko me ya faru a wannan wasa bai dame mu ba, saboda mun riga mun samu wannan tikiti. Amma ba sa tunanin akwai dubun dubatan magoya baya wanda suka kashe kuɗin su, suka ɓata lokacin suka zo kallon wannan wasa saboda a faranta musu. A wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka, wasannin neman tikitin shiga gasar, Super Eagles ta Najeriya ba a zira mata ƙwallo ba sai a karawanta da Jamhuriyar Benin, wanda a wannan ƙwallo da aka zira mata shi saro ƙwallon akai Muhammad Tijjani ba wanda iya ganin sa ya tafi je dasa wannan ƙwallo da ka a ragar Super Eagles aka wuce wajen. To ƙasar wanda ma ta fahimci haka. Ku sa ƙwallon a iska, a loda ta, in aka loda 'yan Najeriya ba sa iya ɗauka, shikenan aka loda 'yan Najeriya suka gar ɗauka aka ci mu. Magana ya riga da ya kare. Sun riga sun manta da dukkan waɗannan abubuwa na cewar muna buƙatar mu ga ƙungiyar mu ta yi nasara fa. To shine abin da ya dame ni, kawai suka sake jikinsu, shikenan aka zo aka zira mana ƙwallo, kuma cikin minti kaɗan kuma duk ƙungiyar ta ƙasar wanda ta ƙara mai da martani, aka zo kuma duk aka wuce wajen. Saboda dama tun da na ga sun zira ƙwallo na biyun da ma nace to ai yanzu kam magana ya riga da ya ƙare. Super Eagles ita da samun nasara a wannan wasa sai dai abin da hali kawai. Amma ni gaskiya tun da aka zira wannan ƙwallo na biyu na haƙura da wannan kara gaba ki ɗaya. Super Eagles ta Najeriya, abin da zan gaya muku ya bayi shine ko ka zama kamar ni. Yawwa, ka yi haƙuri, ka rage tsammanin ka akan wannan ƙungiya, ka rage shi sosai sosai, wanda ya kai ga matakin da ko me ya faru a karawar da zata ba zai dame ka ba. Shikenan ka tsira da mutuncinka, ka tsira da mutuncinka. Nan na zauna na dinga korafi, a ka mana mai horaswa, a ka mana mai horaswa, har yanzu Eguavoen wasanni 5 na neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka duk shi horas. Sai dai bugi ƙirji ce eh an buga guda 5 ba a doke shi ba, a na shidan aka doke shi wasan ƙarshe kuma ya riga ya samu tikiti. To a haka za mu je neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya? Mun tsaya kame kame, mun sallami Peseiro Finidi George ya karɓa aikin ya ajiye, gashi ma Austin Eguavoen riƙon ƙwarya kusan rabin shekara yana riƙon ƙwarya, mun gagara samun mai horaswa, sai a ce ƙorafin rashin kuɗi. Abin nan fa sauƙi gare shi, sauƙi gare shi. Mu da muke nan ma mun san abin yana da sauƙi, balle ku da kuke can aka ba ku ake saboda an yarda da abin da za ku iya. Maganar gaskiya, akwai manya-manyan kamfanoni a ƙasar nan wanda suke da aniyar ɗaukar nauyin Super Eagles ta Najeriya, saboda tana zuwa ko ina ta buga ƙwallo kuma duniya ana kallon ta. Shikenan sai ka ɗauki kamfani ɗaya, biyu, uku, ka haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, da ɗan abin da kuke da shi, kuɗaɗen da suka shigo sai ku haɗa. Magana riga da ya ƙare, sai a ji a kawo kowane mai horaswa ne ma.
Maganar korafin kuɗi ma ni na ɗauke shi a matsayin uzuri, ba ma uzuri ba ne shi ko na minti guda. Wannan kawai suna ba da shi a matsayin maganar banza ne. Dan Najeriya ce mu babu kuɗin da za a ɗauko mai horo su zo mana aiki. Kamanta masu horoswan mu na gida ba su kai Eguavoen ne ba. Su Eguavoen za ka ba aikin Super Eagles ta Najeriya a radun aka faci duk tikitin gasar cin kofin duniya ma ba za mu samu ba. Allah dai sauka kawai shine abin da za mu ci a wannan mataki bai lallabi, amma akwai matsala a lamarin Najeriya. A ce kaga ƙasashe wanda ba su kai mu ba a duniyar ƙwallo suna da masu horaswa, sai mu zo muna korafin rashin kuɗi ne hana mu ɗauko mai horaswa ya zo ya haɗaka mu akan matakin da ya dace, mu buga ƙwallo akan matakin da ya dace, mu nuna iyawa, mu gamsar da magoya baya, mu kuma nuna bajimta a wasannin da muke buga ya gagara saboda wai ba mu da kuɗi. Najeriya ba kuɗi. Allah ya sauke. Kai mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, amma mu makale a nahiyar Afirka saboda ƙasar Nijar ta taka rawar gani gaskiya. Sun burge ni ko shakka babu, dan wasannin su da suka fafata a baya bayan nan kawai dai rashin rabo ne ga maka. Rashin rabo ne, amma da ƙasar Nijar ta samu tikitin dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka ga maka. Kawai dai Allah bai za su je ba ne. Kuma wasannin sun tafi yadda suke buƙata, sai da aka zo ƙarshe lokacin da suke ƙoƙarin warwarewa tare da shiga gaba a wasan da suke fafata, saboda sun zura ƙwallo, ƙasar Ghana ta warware. Aka zo aka suka ƙara ƙwallo, aka ba da har bugun da sai mai tsaron gida aka zubar wa Muhammad Kudus ya zubar, amma kuma a ɗaya ɓangaren sakamakon bai tafi wa ƙasar ta Nijar a matakin da take buƙata ba, shi yasa ba ta samu wannan tikiti na shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ba. Ishaka wakilin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire shine ya zo yana tambaya shi wannan wato fafutukar da ake ba ɗaukan jerin ƙungiyoyi da suke mataki na uku ne, da ci masa a'a, wanda suke mataki na biyu nan ne kawai, na ɗaya da na biyu kaɗai ake ɗauka su tafi wannan gasa. Ƙasar Nijar rashin rabo ne kawai. Allah dai bai za ku je ba ne, sai ku yi haƙuri. Amma daɗin ƙwallo shine gini dama ake yi. Rashin da ƙungiyar ta zo irin wannan mataki ma an kwana biyu, to sai ku ci gaba da gina a haka. Sabon mai horoswa da aka kawo ƙwarai da gaskiya ta karo da ni, dan na ga tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco suka ɗauko Badu Zaki, shine yake horas da ƙungiyar. To in dai zai ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki, ƙasar Nijar za ta yi dogon tafiya a nahiyar Afirka a maganar buga ƙwallo, saboda an kwana biyu dama ba a ji su ba. To yanzu na ƙoƙarin farfadowa ne su da ƙarshe su su kuma ci gaba da taka gani a duniyar ƙwallo. To in dai mai horaswa zai iya ci gaba tafiyar da su akan irin wannan mataki, yana ana tafiya yana inganta tawaga, tabbas za a zo matakin da ƙungiyar za ta ci riban wannan haƙuri da suke da kuma irin wannan gwagwarmaya. Dama harkar ƙwallo haka take, ana gwada mutane, amma kuma idan kuka ci gaba da matsakaimi za ku samu abin da kuke buƙata a ƙarshe. Su Sani na kowa ai haƙuri, Alhaji Naziru da ƙasar Nijar da ke tisa duk sai an yi haƙuri da su Jikan Shehu duk a kwantar, su Ahmadu Zaki yawa duk gini ne abu. Mu je zuwa za ku samu abin da kuke buƙata a gaba insha Allah in dai kuka ci gaba da yin abin da ya dace. An samu jerin ƙungiyoyi a halin yanzu wanda sun kammala dangana wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda jerin ƙungiyoyi uku kacal ake dako wanda za su kammala jerin ƙungiyoyi da za su samu tikitin dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka baki ɗaya. Yanzu haka an samu jerin ƙungiyoyi da suka haɗa da ƙasar Morocco kamar da kake gani, Burkina Faso, ƙasar Kamaru, Algeria, Jamhuriyar Congo, ƙasar Senegal, Egypt wato Masar kenan, ƙasar Angola, Equatorial Guinea ma ta samu tikiti, Cote d'Ivoire, ƙasar Gabon, akwai ƙasar Uganda, ƙasar Afirka ta Kudu, Tunisia, Super Eagles ta Najeriya, Zimbabwe, Zambia, Mali, Comoros, ƙasar Sudan, sai kuma Jamhuriyar Benin wanda duka sun samu tikitin dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka, kuma ya tabbata cewar suna dakon ƙasar Morocco ne kawai domin ganin cewar an dawo an fafata wannan gasa gaba ɗaya. Ba wasannin neman tikitin shiga wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka ake magana ba yanzu kan a daidai wannan lokaci. Mu ajiye waɗannan bayanai, an riga an kammala wasannin ƙasashe yanzu kan gabaki ɗaya, sai kuma watan Maris ɗin shekara ta 2025. Ina hankalin zai karkata? Jerin ƙungiyoyi waɗanda za su tunkari junansu a taɓar jagumi ana ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini daga yanzu har zuwa ina watan Maris. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu cinawa. Daga nan sai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Santiago Bernabeu insha Allah.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya.
Domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, kamar yadda na faɗa, sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za mu filin wasa na Santiago Bernabeu shine inda za mu dasa aya domin ganin cewar mun dubi bayanai da suke fitowa daga cikin wannan ƙungiya. A daidai lokacin da aka karkare wasannin ƙasashe na shekara ta 2024 gabaki ɗaya, rahotanni sun bayyana cewa, rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa Didier Deschamps zai tuntuɓi kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Kylian Mbappe, su tattauna dangane da shin yana son wannan kambu na kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ko baya so a karɓi wannan kambu a ba wani. Dole ne masa wannan tambaya, musamman idan kai da aka yi da cewa Kylian Mbappe shine kaftin ɗin ƙungiyar, amma rahotanni sun gaya mana ɗan wasan ya riga ya gaya mai horas da 'yan wasan ƙungiyar cewa harin kyautar Ballon d'Or yake a halin yanzu, don haka ba zai murza wasu wasanni marasa muhimmanci a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Faransa ba. Wasanni mai muhimmanci, masu muhimmanci kacal Kylian Mbappe ce zai buga, kamar yadda bayanai suka nuna mana. To ina zaka ba kaftin wannan dama? Ina zaka ba ɗan wasan da yake da irin wannan aniya a ransa irin wannan dama? Kaftin ɗin ƙungiya fa duk ya duk rintsi ana son ya je ƙungiyar ƙasar sa ne fa. Ka kalli Harry Kane, shi ke nuna ɓacin rai saboda jerin 'yan wasa kusan mutum 10 sun janye daga tawagar ƙasar Ingila. Bai ji daɗi ba saboda me? Su ne ake kallo kuma su suke ba da misali saboda na baya su gani su ga shin kaftin fa yayi, to mu ma ba mu isa mu gudu ba, dan haka dole mu ma bai. Kuma idan mai horo ya zo bayani zai ce jagoran ku, kaftin ɗinku Kylian Mbappe ko Harry Kane ko Cristiano Ronaldo yayi abu kaza da kaza da kaza, to ku me kuke jira ba ku ba? Ko kuma shi kaftin din ya bi kirje ce wani irin abu ne kamar yadda shi dan wasa Harry Kane yi. Kuma idan har Cristiano Ronaldo da su Harry Kane da su Robert Lewandowski za su je ƙungiyoyin ƙasashen su buga wasa, kai waye Mbappe da ba za ka ba ka ce wai harin kyautar Ballon d'Or kake? Kai muna korafin cewar wasanni sun yawa sun yawa, amma wani lokaci ba idan ƙasar ka ne gwamma ka je ka kare bajin da ke gaban riganka ko na awa ɗaya ne kafin ka dawo ƙungiyar ka ci gaba da buga wasa. Duk da mun san jerin ƙungiyoyin sun fi baka kuɗaɗe, amma kuma kare kambun ƙasar ka yana da matuƙar muhimmanci a koda yaushe. Ka gani da yake na iya bangaranci da wariyar launin fata da komi da komi akan ƙasa na, daga Najeriya nake farawa. Ƴan Nijar ma sai da suka korafi zaka shigo da su. Maganar gaskiya kenan. Yawa, to dan haka ƙasar ka tana da muhimmanci a koda yaushe. Inda aka bi sai dai cibiyar ka, ƙarya kake Kylian Mbappe. Dole ne a maka wannan tambaya kuma dole ne ka ba da ansa, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ta sani shi wai menene abin da kake nufi da wannan ba'asi da ka bayar. Ba maganan ɓata lokaci a cikin lamarin ko na minti guda, za mu jira mu ga abin da zai faru tsakanin Didier Deschamps da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma kaftin ɗin ƙasar ta Faransa. Mu ajiye waɗannan bayanai, mu makale a cikin sassanin Real Madrid, maganar inganta tawaga inda suka fi mai da hankali akan ɓangaren tsaron baya. Ka san me na gane hankalin su ya fi karkata akan ɓangaren tsaron bayan nan fiye da tsakiyar fili ma. Amma kuma dole ne su san yadda za a yi su samu wanda zai taimaka musu wajen mamaye wasanni a tsakiyar fili, ya dinga tsayar da wasannin, ya zama da cewa shi ne mutumin da yake tafiyar da komi a tsakiyar filin. Suna mantawa Amma inganta tsaron baya shine mataki na farko na inganta tawaga. In mai horaswa yana son gyara ƙungiya, dama wannan ɓangaren tsaron baya shine abin da ya kamata a fara shawo kansa. Maganar cefanen 'yan wasa ne. Mun yi ta ka bayanai kan ɗan wasa Alphonso Davies na Bayern Munich, wanda mun san rahotanni sun ce yarjejeniya ta kullu tsakanin Madrid da wannan ɗan wasa. Abin da ake jira kawai shine watan Janairu ya sanya hannu kan wannan yarjejeniya, ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ƙarshen kakar wasa ya ɗauki jakarsa ya dangana birnin Madrid. Mun yi ta ka bayanai kan Trent Alexander-Arnold, wanda akwai ɗan Barcelona yanzu da yake shi ya gaji da jin bayani dangane da Trent. Nace masa, ka san da wa kake? Ba da ni kake ba, billahi alladhi ka san da su wa kake. Yawa ka isar da saƙonka ne a kaikaice kawai, kana yi kamar da ni kake, amma ka san suwa kake gayawa. Magana ta gaskiya shine, a wannan mataki bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana da shiri na musamman wajen ganin ta inganta ɓangaren tsaron baya. Akwai Jonathan Tah, shi ma yana cikin bayanin, wanda an bayyana cewa an kai matakin da yanzu haka Madrid ta fara rubuta contract ga waɗannan jerin ɗan wasa, musamman Jonathan Tah da Trent Alexander-Arnold, wanda ta mai da hankali ƙwarai da gaske domin ganin cewa ta kasa a wannan mataki kamar da bayanai suka tabbatar. Zuwan ɗan wasa wato Trent Alexander-Arnold zai tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wajen inganta ɓangaren tsaron baya ta gefen dama, wato lamba 2. Bangaren tsaron baya ta hannun hagu, lamba 3, ya kasance ɗaya daga cikin manyan matsaloli da a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ko na minti guda na gaya muku dama ni wanda bai taɓa gamsar da ni ba ma Fran Garcia. Ferland Mendy ba wani burgi nake ba ni maganar ba ɗan ƙwallon babban ƙungiya ba ne, maganar gaskiya ma kenan. Na riga na faɗa kuma na ƙara nanatawa yanzu. To yanzu bayanai sun nuna cewa idan Alphonso Davies ya shigo, Madrid tana iya lissafin komawa ta biya kuɗin fansa da take da shi wannan yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona kan ɗan wasan ta na baya, wato ɗan wasa Miguel Gutierrez, wanda dama mallakin Real Madrid ne. Abin da yake hana ta ɗaukan wannan ɗan wasa kawai bata ga damar ɗauko shi daga ƙungiyar ta Girona ba ne. To yanzu bayanan sun nuna Madrid tana wani ɗan takaitaccen nazari dangane da yadda za a yi ta dawo da Miguel Gutierrez da kuma sallamar da Ferland Mendy tare da Fran Garcia duka sabar ƙungiyar, sai ta yi amfani da Gutierrez tare da ɗan wasa Alphonso Davies da cikin wannan gurbi na lamba 3. Wala da kun tafi daga mataki a ce a cikin 100 kuna 10 za ku tafi 100. Billahi lazi, dan Gutierrez ɗin nan duk wani hayaniyan banza da ake na lamba 3 zamani yayi kaza ya shiga tsakiyar fili, duk yaron ya iya. Maye ne. Ka tambayi yan Girona da za su gaya maka lokacin da suka lashe gasar La Liga ta ƙasar Spain, ko da ke lokacin da suka taka tare da Madrid da Barcelona fafutukar neman lashe gasar La Liga kakan da ta gabata. Ai sun ga abin da yaron yake. Shi yasa suka ƙi su bar yaron ya tafi ko ina. Dan United ta zo neman sa aka ƙi sayar mata, saboda sun san yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To idan suka kashi suka kawo Davies, shikenan sun kulle wannan ɓangaren, a kori kowa da kowa a wannan gurbin lamba 3. Na gaya maka an riga an wuce wajen. Yawa Jonathan Tah kuma ɓangaren tsaron bata suke ne, don bayanai sun nuna cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana lissafin Jonathan Tah tare da ɗan wasa Antonio Rudiger suna da fahimta mai kyau a wasanni da suke murza a ƙasar wato Jamus, yasa suke ƙoƙarin ka Jonathan Tah ya zo tallafa mata ita ma domin ganin cewa ta inganta wannan ɓangare, kuma ɗan wasan wato Antonio Rudiger ya samu abin da yake buƙata wajen taya shi tsaron baya a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ga dai shi nan Eder Militao yanzu za a yi masa tiyata kuma tu. Akwai ɗan Madrid da muke magana da shi, nake ce masa ba za ka san muhimmancin abu ba sai ka rasa shi. Na yi shiru da baki na, mu bar magana a haka. Dan yanzu Ancelotti ma an bayyana cewa shi yana da imanin Madrid ba za ta iya sayan kowa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ba. Allah kyauta. Mu je shagon Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Daga nan sai birnin Barcelona kafin mu dangana sansanin Manchester United, saboda akwai bayanai ƙwarai da gaske a wannan sansani. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya. Kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah. Idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa. Akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da.
Akwai clip ƙarami da babba, kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai sa a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9, akwai kuma inci 7, insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tuning ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah ya da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah ya da duk wani abu da ya shafi maganin tunan Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda tabbas akwai bayanai kan maganar raunukan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Dan wasa Pedri, kaga wani taku da aka masa ne a karawar ƙasar Spaniya da Switzerland wasan gasar cin kofin Nations League ɗin nan, ya Rasulullahi. Sai na gan shi kawai ya fashe da kuka shi kaɗai, amma daga baya tashi ya ci gaba da murza wasan ai. Bayanai dai sun nuna cewa babu wani takamaiman matsala a wannan mataki da za a iya nunawa a cikin dan wasan yana ɗauke da shi, tunda ya tashi ya ci gaba da murza wannan wasa. To tabbas an bayyana cewa lafiyarsa kalau kuma a shirye ki domin ganin cewa ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ci gaba da murza leda kamar yadda ya kamata. Dan wasan da yake son dawowa ya ci gaba da murza leda shi ma a wannan mataki a cikin sansanin Barcelona shine Ronald Araujo. Dan an bayyana cewar yanzu haka komai yana tafiya akan matakin da ƙungiyar take tsammani kan maganar murmurewarsa daga raunin da yake fama da shi. Dan an bayyana cewar wannan dan wasa a wannan mataki ana sa ran zai dawo ma kafin lokacin da ake tsammani, wanda a wannan mako da muka shiga a nan ne ake sa ran cewar masu horaswa jagabansu wato Hansi Flick da ɓangaren likitocin ƙungiyar tare da dan wasan za su zauna su tattauna dangane da shin yaushe ne wannan dan wasa zai dawo, shin watan Nuwamba ne ko watan Disamba zai ci gaba da murzali da. Ronald Araujo dai an bayyana cewar shi a nasa ɓangaren yana da zamma tare da aniyar ganin ya da fagen daga ne a satin farko na watan Disamba kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Dan an bayyana cewar lissafin mai horaswa Hansi Flick shine yana so ya dinga lallaba shi ne a farko kamar yadda yake lallaba Gavi a halin yanzu. Ya dinga ba shi lokacin taka wasa a hankali a hankali saboda ya zama cewar ya samu ya goge, ba wai kai tsaye a bashi lokutan da za su yi mai yawa ya dinga gwagwarmaya tare da ƙalubale da zai fuskanta na maganar raunuka ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. To shine lissafin da yanzu Hansi Flick yake kan wannan dan wasa kamar da bayanai suka nuna. Duk da akwai bayanai da suka tabbatar da cewa shi ma dan wasa wato Gavin yana fara nuna bacin ransa dangane da rashin isasshen lokacin taka wasa da yake samu. Ka san yaro sai ana lallaba shi, in baka ba shi haukar sa zai, babu abin da ya dame shi. A to in dai ka kai 25 ne, 28 zuwa 30, zaka iya jin matsala a jikinka ka ce ma ga abin da yake damun ka. Dan idan baka manta ba akwai lokacin da Toni Kroos ya je aka ce masa zai jinya makonni 2 zuwa 3. Kroos ya ce masa zai buga wasan gaba, su kwantar da hankalin su, kwana 3 ya ishe shi zai murmure. Shikenan kwana 3 ko Toni Kroos ya murmure kuma buga wasan gaba Real Madrid. To yanzu yaro ne shi bai san duk waɗannan abubuwan ba, to sai an lallaba shi a hankali a hankali. Har a rahon ma kar ka gan shi ƙato, yaro ne, wallahi yaro ne kawai, girman jiki ne ga maka. To shine dai bayanin, dole ne mai horaswa ya duba ya gani ya kuma lissafa abin a hankali a hankali ya san shin yaya ne abin zai kasance waɗannan jerin 'yan wasa. An bayyana cewa duk da raunin da ɗan wasa Ronald Araujo yake ɗauke da shi, Araujo an bayyana cewa yana bibiyan tawagar Barcelona sosai, kuma yana bibiyan tawagar ƙungiyar ne ta hanyar kallon fayafayen bidiyo na irin dabarun wasa da shi Hansi Flick yake amfani da shi, musamman wannan salon wasa da ya kawo na saka abokan karawa a satar gida ta hanyar da ya dace kuma a lokuta da dama. Kaga shi ma ya fara koyon abin tun kafin aje ko ina kenan. Wanda ka fahimci lissafin yadda idan ka dawo shi kenan, kar ka zo ya zama da cewa an bar Mbappe a satar gida kai kuma ka je ka kashe satar gida. Za a samu matsala da kai ƙwarai da gaske, saboda magoya bayan Barcelona yanzu fasatar gidan nan sun mai da shi kayan aikin su ƙwarai da gaske a cikin ƙungiyar. Amma kaga semi automated din nasu dai dan na'urar da yake kama satar gidan shine kwafsa musu kuma a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. To a gefe guda har yanzu kan maganar raunukan yan wasa, Rafael van der Vaart Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands ya bayyana cewar shi dai a nasa ɓangaren in dan ta shine dama ya kamata a ce Frenkie de Jong ma ya koma birnin Barcelona ne kawai. Baya buƙatar tafiye-tafiye yanzu, baya buƙatar komai, illa iyaka yana buƙatar a kula da shi ne, a kula da wannan idan sawun nasa, saboda wannan idan sawun nasa yana da hatsari a wannan mataki. Ya ce abin kai tsaye zai iya shiga cikin gangai baka matsaloli, kuma abin da yake gani kenan yake faruwa da wannan dan wasa a wannan mataki, shi yasa ke gwagwarmayar nuna iyakar iyawansa tare da takarar gani a cikin jerin ƙungiyoyin da yake fafata wasa. To Frenkie de Jong bayan wannan bayani sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa ya bar sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Netherlands ma da kansa Ronald Koeman ya tabbatar da cewa sun zauna ne sun tattauna da wannan ɗan wasa tare da ɓangaren lafiya na ƙungiyar ta ƙasar Netherlands, kuma suka yanke hukuncin cewa lokaci yayi da wannan ɗan wasa ya kamata ya ɗauki jakarsa ya koma birnin Barcelona saboda a taimaka masa tare da dukkan mutane da suke bibiyan wannan tawaga ta ƙasar wato Netherlands, kamar da wannan mai horaswa ya tabbatar. To kaga dai sun rufa ɗan wasa Frenkie de Jong asiri kenan, dan kafar sannan na ga maka dukan ta zama matsala. Kowa ma tsoron take ji a wannan mataki. Allah ya kyauta lamarin a daidai wannan gabar shine abin da za mu ci. Kaga dan wasan da Sani na kowa ke ta korafi a kansa kenan fa. Shine yake ta bayanin cewa a daina saka shi yana kwafsa kaza kaza, a saka fa duttu a hutar da Lamine Yamal. Yamal da in ka hutar da shi ga shiga damuwa. Kawai shine abin da zan ga maka. Amma a gefe guda shugaban magoya bayan ƙungiyar ban sani ba ko ya damu da Ansu Fati. Ni a Barcelona ma na ga duk sun manta da Ansu Fati nan ne gabaki ɗaya. Ba kamar shine lokacin da ya fito ake ta hariya magajin Messi, shine zai gaji kambun Lionel Messi a cikin sansanin Barcelona. Dan dai farkon fitowar zakan ya fito da wuta, amma raunuka sun hallaka shi ga maka. To akwai wani fitaccen likita a ƙasar Sifaniya wanda ya kasance likitan raunukan 'yan wasa ne ƙwarai da gaske. Ya yi bayani kan maganar raunin ɗan wasa Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya bayyana cewa abin da ya faru da Ansu Fati shine ya samu matsala. An ɗura masa aiki ya yi yawa a wannan kafan nasa. An saka shi yana zuwa atisaye a rana a ɗakin daga nauyi sau biyu maimakon sau ɗaya. Ya bayyana cewar wannan ya taimaka sosai wa wannan gwiwa nasa ta kumbura, wanda ya tabbatar da cewar matsalan ba wai tiyatar da aka masa ba ne ba, a murmure wanda ya shine inda matsalan yake. Likitan da ya yi wannan tiyata ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ya yi nasa, amma ya kamata a ce ya tafiyar da raunin fiye da yadda ya tafiyar da shi. Dan ya bayyana cewar ya ƙasar rauni biyu samu, gwiwa na farko da kuma gwiwa na biyu. Dan shi wannan likitan ya bayyana cewa shine atisaye na biyu yayi wato tiyata na biyu wa Ansu Fati. Kuma a wannan tiyata da ya masa ya bayyana cewa ba shine alhakin wannan murmurewar dan wasan yake kansa ko kuma ya tafiyar da shi akan matakin da ya dace ba. Shi nasa kawai wannan takamaiman tiyata ne wanda mahaifin dan wasan, kamar yadda wannan likita ya bayyana wato Dr. Ramon Cugat, ya tabbatar da cewa mahaifinsa ya gaya masa yanzu wannan rauni da yake fama da shi na gwiwa gabaki ɗaya ta murmure, matsalar da yake fama da shi shine a bayan cinyarsa shine inda raunin sa yake, wanda ya bayyana cewa a halin yanzu wannan matsala ko na minti guda ba ta buƙatar tiyata, murmurewa ne kawai zai yi ya dawo ya ci gaba da fafata wasanni. In ba ku manta ba a kwanakin baya bayan nan na yi maganar raunin Ansu Fati nan, kuma na ce murmurewa ne bai ta hanyar da ya dace ba. Dan akwai bayanan da suka nuna cewa ma dan wasan yana da mutane guda biyu da suke kula da raunukansa da raunin sannan, likitoci biyu, mutane biyu a ɓangaren atisaye masu rosa biyu, abin yayi yawa. Mahaifinsa yana da nasa likitan, dan wasan ma da nasa, Barcelona ma suna da nasu, abin yayi yawa. Kawai dai sun yi wasa da rayuwar yaron nan ne kawai shikenan. Bari dai ana daga hutun wasannin ƙasashen mu da lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki ƙwarai da gaske. Kai kafin mu je Manchester United, ko tsaya mu je PSG mu maganar raunukan yan wasa nan ma. Dan United ba maganar rauni sai ma labari mai daɗi dangane da maganar dawowar yan wasa daga jinya ƙwarai da gaske. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG an bayyana cewa Lucas Hernandez tare da Goncalo Ramos suna dab da dawowa sansanin atisayen ƙungiyar kamar da muka ka bayanai. Abinda bayanai suka ƙara jaddadawa kenan. Wanda mai horaswa Luis Enrique an bayyana cewa a wannan mataki yana son 'yan wasan su yi atisaye ɗan takaitacce tare da tawagar farko na ƙungiyar kafin su murza wasa. Dan an bayyana yanzu ƙungiyar tana harin dawowar waɗannan 'yan wasa a karawa da Bayern Munich ne ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nantes a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. To ka dai ji bayanin Basho inda zancen yake kenan ƙwarai da gaske. Eh sosai ma ko bari dai mu ga yadda lamarin zai kasance. PSG fa za su buga da Bayern a gaba, wallahi kuna ruwa. Kuna na 25 a gasar cin kofin da za ku buga da Bayern. To Nantes dai a gasar cin kofin Liga duk da muna da Moses Simon namu a wurin, amma dai bari mu ga yadda wasan zai kasance. Kasan su dai a Liga ne, ka rabu da su kawai, gasar su ne sai abin da suka yi. Sai kuma yadda suka ce shine yadda za a yi a cikin wannan sansani ƙwarai da gaske. Kai bari mu dan kashe lokaci a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kwarai ku da gaske. Ruben Amorim ya samu lasisin takardar aiki karan farko kuma ya atisaye na farko a cikin sansanin Manchester United a ranar Litinin da ta gabata.
Ya yi wannan atisaye, kuma ɗan wasa Kobbie Mainoo ya kasance an yi wannan cikakken atisaye tare da shi. Luke Shaw ma yi wannan atisaye, Leny Yoro, duk na kafafen bidiyo da hotunan su, duk ɗan wasan sun yi wannan, har da Mason Mount an yi wannan atisaye a cikin sansanin Manchester United da su a daidai lokacin da Amorim ya shiga shirin tunkaran wasansa na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich. Ya gaji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ke mataki na 13 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayan wasanni 11 ta sha duka har sau huɗu a waɗannan wasanni 11 tana gwagwarmaya a gasar cin kofin Europa. Ku tsuguna, ku gode wa Ruud van Nistelrooy na cewar ya ceto ku a daidai lokacin da wannan mai horaswa ya zo. Amma bayani shine Ruben Amorim yanzu haka ba shi da wani lokaci na maganan wai ya zauna ya lissafa tawaga, ya jirkita ta, ya haɗa nan da can. Ana buƙatar sakamako ne cikin ƙanƙanin lokaci. Shine inda rikicin sa yake shi kuma a halin yanzu a gabansa a cikin wannan sansani na Manchester United. Amma abin kaman ba zai bashi wahala ba. Me yasa nace haka? La'akari da karawar da muka gani da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon ta ƙarƙashin jagorancinsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, shi yasa na faɗa haka. A wannan wasan idan ka duba mintuna 45 na farko, ƙungiyarsa ba wai ta gamsar ba ne, gugurmaya suke a wannan wasan. Maganar gaskiya kenan. Ka san ba mu isa mu ba da misali da gasar cin kofin league na ƙasar Portugal ba. Saboda nan kana iya cewar yare da abokan karawa, a nan kana iya cewar su ne ƙungiyar da suka yi fice, kuma kana iya cewar duk jerin ƙungiyar ƙarfin su bai kai City ko kuma ba su da mai horaswa irin Pep Guardiola ba. Amma a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sporting, da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, mai horaswan bayanin da yawa 'yan wasan ƙarar ya nuna a fili. Ana dawowa daga hutun rabin lokaci suka ɗiga City. To wannan ɗiga City da suka yi ya nuna cewa akwai wani abu da wannan mai horaswa ya ba da bayani a cikin ɗakin canja kayan na ƙungiyar da ya tasiri a cikin zukatan 'yan wasan, suka fito suka taka irin wannan rawa a mintuna 45 da biyu. Babban matsalar Erik ten Hag a Manchester United, ƙungiyarsa ba ta fara wasa akan matakin da ya dace. An zira musu ƙwallaye a wasannin su guda biyar da suka gabata, su ne ake zira musu ƙwallon farko a mintuna 45 a wannan kakan kacal aka yi haka. To Amorim wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya nuna maka cewa shi a matsayinsa na wannan bayani da aka ba mu na cewa mutum ne shi wanda ya kware wajen isar da sako ta hanyar da ya dace, shine abin da yake ƙara ƙwarin gwiwa ɗan wasansa kuma su fahimci wai takamaiman menene ma abin da ake so su yi a cikin filin wasa. To shine fatan da ake ganin cewa United tana da wannan abu akan wannan mai horaswa da zai ba 'yan wasanta kuma ya farfado da ƙarshen su su shiga matakin taka wasa tare da gamsar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. United tana buƙatar jagoranci yanzu a bakin layi da kuma filin wasa. United tana buƙatar waɗannan abubuwa ga baki ɗaya. To dai da alama wannan mutumin ta riga ta same shi a bakin layi, saboda karawansu da City ya nuna cewa shi jagora ne ƙwarai da gaske. Dole in dinga ba da misali da karawa da Manchester City saboda shine babban wasa da muka gani ya horar da wannan ƙungiya. Duk da ya horar da kungiyarsa a karawa da Arsenal kuma ta doki Arsenal ɗan shekaru kaɗan da suka gabata a gasar cin kofin Europa, amma wannan ya kwana biyu. Yanzu ana maganin abin da yake gaban mu ne ƙwarai ku da gaske. To kasan wasanni suna nan daban-daban wanda wannan mai horaswa ya horas, amma idan zaka tunkari ƙungiya irin City to dole ne suka shirya mata, kuma da alama Amorim ya shirya. Abin da ya burge ni shine a wannan wasan ƙungiyar sa bata fita ta nemi ƙwallo ba ko na minti guda. Abin da suka yi kawai shine sun riga sun tsaya ne sun yi nazari akan menene na kasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, irin salon da suke amfani da shi kuma ta yaya za su ba su matsala. Shikenan. Abin da suka kenan, sun bar City ta mamaye ƙwallo, hasali kashi 50 kacal, kashi 30 kai kacal suka samu na ƙwallo a wannan wasan, amma suka ci ƙwallo nawa? To dama haka abin yake, in ka zo tunkaran jerin ƙungiyoyin da suka fika dole ne ka sauya salo ka kuma taka rawa wajen ganin cewa ka yi amfani da nakasin abokan karawa. In dai har zai iya wannan ya salon wasan da ya saba buga, musamman ma yanzu da ya shigo cikin ƙungiyar tana buƙatar tallafi tare da ceto ruwa a jallo. To shine inda lissafin yake ƙwarai da gaske a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. In har zai iya wannan shi kenan. To shine bayanin. To shin ya aka kare maganar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na jerin 'yan wasa da zai amfani da su ƙwarai da gaske a wannan mataki, musamman ɓangaren tsaron baya? 'Yan wasa biyar ne kan yake amfani da su ko 'yan wasa uku ne yake amfani da su wajen tare gida? Ka san me, kamar yadda na faɗa farko, maganar tare gida yana da matuƙar muhimmanci a duniyar ƙwallo. In har kana so ƙungiyar ka ta kan ganin, to mataki na farko abin da ake fara shi ne a shirya tawagar baya. In dai har Amorim zai iya gano lissafin shirya wannan ɓangaren tawagar baya, dan yana da kayan aiki. Yawa, Leny Yoro muna ji ana ta zuga shi. Lisandro Martinez mun san jan wuya ne, dan duk lokacin da ya ji ƙasar Argentina yana nuna wannan. De Ligt ne dai da sauƙi, Amma suna da Jonny Evans gogewa, duk da shi ma Bahago ne kuma kusan duk abu ɗaya suke buga da Lisandro Martinez, to da sauƙi. Amma ya kamata ce zama jagora murmure ai ya dawo. To shine dai kuma in kai la'akari da irin wato naƙasu da Manchester United take da shi a halin yanzu, mataki na farko da zai kawai shine ya dage domin ya amfani da waɗannan 'yan wasa guda biyar a baya wa ƙungiyar da ta dinga gwagwarmaya da 'yan wasa huɗu a ɓangaren tsaron baya a cikin tawagar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To matakin 'yan wasan gaba fa, shin Rasmus Højlund zai iya taka rawar da Victor Gyökeres zai taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon? Na san yanzu haka a zuciyar Nuruddin ya ce ba zai iya ba. Shugaban magoya Arsenal ya faɗa, Barista ba na san ya faɗa a cikin zuciyarsa ya ce Højlund ba zai iya ba. Na san yanzu haka Yusuf sarkin yaƙin Arsenal ya ce ba zai iya ba. Amma kara wani City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting, a nan ne muka samu bayanin cewa idan har kai ɗan wasan gaba ne a tawagar Ruben Amorim, to tabbas ana buƙatar abubuwa da dama daga gare ka. Wanda wannan dole ɗora alaman tambaya kan shin Højlund zai iya ko ba zai iya ba. Rasmus Højlund, abu guda ɗaya da zan iya tunawa a cikin kaina na ya taka rawa da zai gamsar kuma ya nuna cewa zai iya cike wannan gurbi shine karawansa da Galatasaray a gasar cin kofin zakaru a kakar da ta gabata. Ka san waɗannan ƙwallayen da ya sha, ƙwallayen da ɗan wasan gaba ƙwarai da gaske, har da wanda aka kashe aka ce na satar gidan nan ma ya ci ƙwallo wannan wasan. Ka lokacin ina jaraba a makaranta fa, amma haka na kalli waɗannan wasannin ka bari kawai. Amma yanzu alhamdulillah tun daga nan na wartsake billahi lati. To shine bayani a wannan mataki shine zai iya zama makashi a cikin akwatin yayin 18, ba wai ya kashe ƙwallon ba, ya saka ta a zare. Yawa makashin raga ya kashe zare shine abin da ake buƙata. Zai iya shine wannan babban tambaya ne da Rasmus Højlund ne kadai zai iya bamu ansan wannan tambaya ƙwarai da gaske a cikin togar. Duk da na san da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar sun sani cewar su ɗan wasan da suke buƙata a halin yanzu Victor Gyökeres yana ɗaya daga cikin su, saboda suna buƙatar ƙwallaye a raga a cikin ragan abokan kara ƙwarai da gaske. Sai muhimmancin 'yan wasan da ke buga tsaron baya ta gefe, ko kuma in ce wanda suke kai kawo a cikin tawagar Amorim, yana buƙatar wannan ƙwarai da gaske a cikin sansaninsa. Bayanin shine shi a United yana da waɗannan 'yan wasan yawa. Kuma idan kai la'akari da karawarsu da City nan ba, in ka duba a nan ne zaka gane asalin amfanin 'yan wasan da yake amfani da su ta wannan gefen. Kusan za su ka iya cewar su ne biyu da ukunsa, amma suna ta zirga-zirga, hawa da sauka za su dinga yi, saboda ko a lissafin zaka ga a tsakiyar fili suke. To akwai su a United, na san dama na farko da zai samu shine cefano 'yan wasan da za su iya buga wannan gurbi, amma yana da su ai. Ga Mazraoui an cefano daga Bayern Munich, ga Diogo Dalot wanda mun san yana ƙoƙari wajen kai har-haren nan. Amma fa bayanin shine kowane mai horaswa idan ya zo ƙungiya yana yin nasa cefanen, yana kuma inganta tawaga tare da kawo 'yan wasan da suke son buga irin salon da yake amfani da shi. Lokacin da Jurgen Klopp ya zo Liverpool a shekara ta 2015, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana mataki na 10 ne a teburin gasar ajin Premier. Sun samu nasarori guda huɗu ne a wasa 11 a dukkan gasanni ƙarƙashin jagorancin Brendan Rodgers. Wanda Rodgers ɗin da a kakar ta gabata kafin wannan 2015 ɗin ya karkare da su a mataki na biyu ne a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma suna buƙatar a inganta su. Jurgen Klopp ya zo karawansa na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Divock Origi kawai da James Milner su ne 'yan wasa guda biyu wanda suka kasance a wannan tawaga nasa na farko kuma suka samu nasarar lashe gasar ajin Premier da shi a shekara ta 2019 zuwa 20 a wannan kakar. Firmino da shi da Jordan Henderson ba su buga wannan karan ba, duk da su ma sun taka rawar gani a cikin tawagar Jurgen Klopp. Kuma wannan bayani sai da ɗauki Jurgen Klopp shekara 8 yana ƙoƙarin inganta tawagarsa kafin ya samu kansa a wannan mataki na lashe kofin gasar ajin Premier. Pep Guardiola ma ya kashe kuɗi. Mun sani zuwa sakakansa ta farko duka ya ci da gaske in ga maka, sai da ya je har ya sallami mai tsaron ragansa, ya sallami Joe Hart, ya kawo Claudio Bravo ba ta yi aiki ba, ya kawo Caballero ba ta yi aiki ba, kafin ya je siyo mai tsaron raga wato Ederson da yake aiki shi da yanzu da shi a City. Ya kashe kuɗi miliyan 50-50, ya sayi su Kyle Walker, Benjamin Mendy, ya siyo John Stones. Aka kar kuɗi na ga maka saboda yana buƙatar wasu irin 'yan wasa da za su buga salansa. An ɗauki lokaci ko ba ɗauka ba? An ɗauka. Sai Mikel Arteta shi ma da ya zo sai da ya cefano irin 'yan wasan da yake buƙata. Farko da ya zo ya fara siyo su Benjamin White, kafin ya zo ya sayi su Martin Odegaard, wanda ya siyo 'yan wasan da sun iya buga ƙwallo a wannan lokacin, saboda shi ne abin da yake buƙata a tawagarsa, a buga wannan ƙwallon. Amma yanzu Arteta ya sauya irin 'yan wasan da yake saya yi. Yanzu in ka je ma za ka ɗauka tawagar Arsenal 'yan ƙwallon kwando ne saboda tsayin su da kuma yanayin ƙarfi da suke da shi a jikin su. Saboda me? Gasar ajin Premier ta sauya. Abin da yake so kenan a cikin tawagarsa kuma shine abin da yake kawowa. To shi ma kuma me ya buƙaci lokaci kafin ya samu wannan. Kuma gashi ci gaba da aka samu a Arteta jan wuya ne.
Kawai dai lissafin ba tafiya da yake so ne. To shi ma Ruben Amorim dole mu bashi wannan ƙofa ya ce bano irin 'yan wasan da yake buƙata kafin mu yanke hukunci shin menene abin da yake buƙata. A bashi dama ya sai 'yan wasa, a kuma bashi lokaci ɗan waɗannan 'yan wasa mu ga shin menene za su kawo. Kuma waɗannan 'yan wasan da za a saya za su yi tasiri a cikin togar Manchester United, musamman alakan wannan mai horoswa da magoya da kuma alakar togar Manchester United ɗin ƙungiyar baki ɗaya da magoya baya cikin ta. Bayani shine Manchester United yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa da yawa daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta yi imanin cewa suna buƙatar mai horaswa mai inganci, horaswa mai inganci tare da mai da hankali a kansu, a ba su goyon baya tare da amfani da su akan mataki da kuma salon da ya dace domin su nuna iyakar iyawansu, saboda a baya sun rasa wannan. Kuma United ta yi imanin cewa Amorim shine mutumin da zai fito da iyakar iyawan waɗannan 'yan wasa a cikin togar ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. To ka ji bayani. An bayyana cewa Dan Ashworth, Jason Wilcox, Umar Barada duk za su ba da lokaci wa mai horo sa Ruben Amorim ya bibi tawagar 'yan wasan, ya yi nazari tare da lissafi kafin su shiga tattauna shirinsu na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2025 kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. A wannan mataki an bayyana cewa Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kwarai ku da gaske tambayan shine shin wani irin lokaci ne zai ɗauka domin ganin cewa ya shawo kan ƙungiyar ya kuma saita lissafinsa daidai yadda yake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar. To ka ji tambayan shin wani lokaci yaya ne lokaci? Daidai na gaya muku shekara 2 nan kan zan bashi biyu da rabi ma in ga maka ƙarshen kakar wasa biyu masu zuwa shine 2020 da yanzu muna 24 ko za mu shiga 25 kakan wasa ta ƙare, 26 kakan wasa ta ƙare. To daga nan zan fara duba in gani wai shin menene wannan yake bukatan yi, me yake ƙoƙarin yi. Dan 2027 lissafin sa ya ƙare akan suna son lashe gasar ajin Premier dan su bikin cika ƙungiyar shekara 150. To kalubalenka mai horaswa Ruben Amorim, amma dai yana buƙatar lokaci. Kuma bayani shine yanzu babu wannan ɗan lokacin da zai samu na ya je ɗan washe kafa ya huta saboda ƙungiyarsa ya samu lokacin da zai shirya ta ina. Ka san irin ɗan wannan hutun da ake zuwa na aiki bayan an yi aure wanda su manya suka ce yauwa, to irinsa ba shi da wannan hutun, kamar da turawa suke faɗa wai honeymoon, ba shi da wannan ko da minti guda. Dole ne inganta wannan tawaga cikin ƙanƙanin lokaci ƙwarai ku da gaske. Kuma a halin yanzu muna buƙatar muga ƙungiya wanda take da salon wasa, wanda take da dabarun wasa, wanda kuma ta san me take, tana da ƙoƙari na ganin cewa ga abin da suke ƙoƙarin cimma a wasannin da suke murzawa. Dole ne mai horaswa Ruben Amorim ya fito da hanyar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United za su dinga zira ƙwallaye, don ka san babban matsalar da na shine wannan rashin taka rawar gani a gaban raga. Yana ɗaya daga cikin matsalolin mai horaswa Erik ten Hag a cikin sansanin Manchester United. Kai mu dakata a nan wajen ka jinga maka United ɗin nan sun ishe, na yi bayani akan su da yawa fa, billahi lazi kai ka bari kawai. Amma dai za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar. Na sai za su yi ta washe baki da safe a cikin sansanin suna cewa yi bayani su manya da shi da su Gambo Umar da shi da su Aibi shugaban magoya baya da sarkin yaƙin su korarre wanda yanzu ya dawo da kuma ministan sa na cikin gida Muhammad Mu'azzam ba. Yawwa, a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ma'ajiyar Manchester United a wannan mataki. Nottingham Forest, West Ham United, Manchester United, Fulham da Everton su ne jerin 'yan wasanni guda biyar da Arsenal za ta murza bayan hutun wasannin ƙasashe. Yawwa, kaga waɗannan wasannin akan takarda ina buƙatar maki 15. Wasa biyar nan ba shine kawai abin da zan ga maka. In aka samu maki 10 da sauƙi, amma duk wani abu ƙasa da maki 10 a cikin waɗannan jerin wasannin Arsenal ta manta da gasar ajin Premier gaba ɗaya. Da mai da hankalinta kawai akan gasar cin kofin zakaru da gasar Carabao da kuma FA Cup. Shine kawai abin da zan ga musu. Amma ya kamata su jibgi Forest, ya kamata su doke West Ham la'akari da gwagwarmayar da suke yi. Manchester United kuma yanzu suke ƙoƙari na ganin sun haɗa gabas da yamma, sun taso, sun ɗan yi taka-taka, sun farfaɗo ƙarƙashin Ruben Amorim. To in ba ku doke su yanzu ba sai yaushe? Fulham kuma ya kamata su zama taka hai, United ma sun ci su dai. Haɓa da Allah. Everton kuma dama ko da ke matsalar Everton ɗin ne shine suna bawa Arsenal matsala. Yadda ka san wani gori ba haka suke. An shugaban gaban Arsenal ya sallama shi tuntuni. Nuruddin ya ce wa in daina masa maganan waɗanda ma ba su da wani, wato ba su saka, ba su ɗauki abubuwa da muhimmanci ba a wannan kakar a gasar ajin Premier. Na ce na shiga uku. Yace da na tashi sai in tambaye shi bayani dangane da Arsenal, ba zan tambaye shi bayani dangane da Madrid ba. Na ce ya Rasul manzon Allah. To bayani dai shine waɗannan wasannin Arsenal in ta samu maki ƙasa da 10 a cikin su, to dai sai dai su yi fafutukar neman shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko kamar da Abu suke faɗa.
Yawa kawai shi ne, amma dai kakan wasan tana da tsayi da saura, dan yanzu ƙwallon da za a yi daga watan Janairu, ko in ce watan Disamba ma zuwa watan Maris, a nan za a gama kakan wasa, musamman waɗannan gasannin league da kake gani, a nan za a gama su. Nan za mu sani waye ne za su je, waye ba za su iya ba. Dan daga zaran an ci watan Maris ta zo, an tafi hutun wasannin ƙasashe kuma shikenan. Zannukan za a ga kakan wasan ne kawai a karkare ta, ko mu ga yadda abubuwa za su kasance. A sansanin Chelsea, idan muka makale a birnin London, mai horaswa Enzo Maresca yana fuskantar ƙalubale saboda wasansa ƙarfe 1:30 ne a karawansa da Leicester City a ranar Asabar mai zuwa. Romeo Lavia bai murza wasanni wa ƙasar Belgium ba saboda yana korafi dangane da ɗan raunin da ke ɗauke da shi a bayan cinyarsa. Enzo wato Fernandez tare da Moises Caicedo su kuma ba za su da ba sai a ranar Alhamis, idan sun da da wuri ma fa kenan, cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, wanda an bayyana cewa jin daɗin 'yan wasan da kuma lafiyarsu shine abu mafi mahimmanci da Chelsea ta fi mai da hankali a kai. To shi yasa ake ganin zai fuskanci ƙalubale wajen samun waɗannan 'yan wasa a tsakiyar fili su taka masa rawan da yake buƙata, kamar da bayanai suka tabbatar. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, mai horaswa Ronald Koeman na ƙungiyar ya tabbatar da cewar ɗan wasan baya kuma kaftin ɗin Liverpool Virgil van Dijk ya koma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya bayyana cewar ɗan wasan yana da jerin wasanni da dama da ke tafi a gabansa ne. Shi yasa kuma ya taka wasanni da yawa a wannan kakar, shi yasa aka sahale masa ya koma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Sansanin City, an bayyana cewar dai ƙungiyar ta Manchester City tana sa ran cewar za ta samu wato ansa daga mai horaswa Pep Guardiola dangane da maganan kontraginsa a wato lokacin bikin Kirsimeti ko kuma washe garin bikin Kirsimeti, wato Boxing Day kenan a turanci, kamar da ake faɗa a daidai wannan gabar. Kai, a daidai wannan gabar na ƙarshen wannan tattauna, gobe Manchester City za mu insha Allah maganan ma shin menene matsalan kuma ya ne, dan Bernardo Silva ya ce suna cikin duhu a halin yanzu. Za mu ga duhu akwai haske a ƙarshen sa ko duhu ne wanda har ƙarshen kakan wasa babu haske ko na minti guda a cikin sa? A daidai wannan gabar ga ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.